Oga Habib, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya, Oga Bilya ne ya ban ruwan tea in kai mai. Shiru Hajiya Turai ta yi, don tabbas idan bata manta ba, ta ji Farida na waya da mahaifiyarta. Hajiya Murja ta ce ma Farida, in dai Farida ta tabbata ta ba Habib ruwan tea ɗin ya sha shikenan. Hajiya Turai a zuciyarta ta ce, Tom, ko dai haɗa kai suka yi har da Bilyan ma. Nan dai Hajiya Turai da ta ga bata da mai amsa mata, mai da kallonta ta yi ga Bilya ta ce, Bilya, wa ya ce ka kai ma Habib ruwan tea? Baccin ka san daga nan ake kai mai. Bilya cikin natsuwa ya ce, Hajiya, shi ya ce in kai mai. Ni ma ban san dalilin shi ba na hakan. Hajiya Turai kallon tuhuma ta ma Bilya sannan ta ce, Tom, me yasa baka kai mai da kanka ba, ka ba Hassana? Bilya cikin full confidence ya ce, don ya ga kamar Hajiya Turai yau zarginsa take yi. Hakan ya sa ya ce, Hajiya, tun kafin in tashi bacci, Farida ta matsa min da kira akan sai dai in kai ta Sanat Yogurt. Amma na ce mata sai na yi wanka. Roƙona ta yi akan don Allah in kai ta. Alabashi idan na dawo sai in yi wankan. Tom, ni kuma ba zan iya musa mata ba. Hakan ya sa sai na ce mata gani nan zuwa. Tom, shi ne fa bayan ta katse kiran, ni kuma na yi sauri na shiga wanka. Tom, ina fitowa daga wanka Oga Habib ya kira ni akan in siyo mai tea in kai mai yanzu. Tom, na san idan Oga Habib yana son abu yadda yake. Hakan ya sa ina fitowa na manta da Farida na jira na na tafi. Sai da na shiga Sanat Company sannan na tuna da tun ɗazu Farida ke jira na. Tom, na san Oga Habib idan na shiga da ƙyar idan zai bar ni in fito. Yanzu zai iya sa ni wani abun. Hakan ya sa da na ga Hassana na bata tea ɗin na ce ta kai mai. Ni kuma na dawo da niyyar ɗaukar Farida. Tom, a hanya ma muka haɗu. Ta gaji da jira na ta taho a Napep. Na tsaida Napep ɗin na ɗauke ta. Shi ne fa muna shiga cikin kamfanin muka ji wata irin razananniyar ƙara Oga Habib ya yi ta. Bilya kallon Hajiya Turai ya ce, wannan shine abin da na sani Hajiya. Amma ga Hassana nan sai ta idasa miki bayani. Shiru Hajiya Turai ta yi don tabbas akwai alamun gaskiya a maganganun Bilya. Hakan ya sa Hajiya Turai ta kalli Hassana ta ce, Hassana, bayan shigarki ofis ɗin Habib me ya faru lokacin? Hassana cikin sanyin murya ta ce, Hajiya, duk da Oga Habib na da wata rayuwa. Idan mutum ya yi knocking yana daɗewa bai amsa mai ba. Amma gaskiya a jiya da zan shiga ofis ɗin shi, na ji shirin ya yi yawa ne. Don har sai da na fara tunanin ko dai baya ofis ɗin ne. Sannan zuwa can ya ce in shigo. Ko da na shiga, jug ɗin hannuna na miƙa mai. Na ce in ji Oga Bilya ya ce zai dawo yanzu. Shiru Hassana ta yi, ta ɗan numfasa, sannan ta ci gaba da cewa, gaskiya tun da na shiga ofis ɗin Oga Habib, zan iya cewa babu lafiya a tattare da yadda na ga yanayin shi. Don ko da na bashi saƙon Oga Bilya, bai amsa min ba, bai kuma kallon ba. Sai dai ya tashi tsaye, a yanayin yadda na ga jikin shi kamar rawa yake yi. Hakan ya sa sai na ji tsoro na ja baya. Sai ji ne ya miƙon hannun shi ya ce, don Allah in riƙe mai. Tom, ni dama gaskiya ko a yanayin yadda na ji maganarsa, na san ba lafiyar shi ƙalau ba. Hakan ya sa na ruga zan buɗe ƙofa in fita. Amma kafin in fita har ya riƙo min hannu. Don su Oga Bilya ne ma suka ƙwatan daga hannun shi. Shiru Hassana ta yi. Sannan ta ce, wannan shine abin da ya faru. Hajiya, da na shiga ofis ɗin Oga Habib kai mai tea ɗin. Shiru Hajiya Turai ta yi tana kallon Hassana. Don akwai alamun gaskiya a maganar Hassana ɗin. Don yanzu ta san abin da kunnenta ya ji mata haka ne.
Farida ce ta ba Habib wani tea ɗin kenan? Wato idan ta fahimta, Farida ta so zuwa ofis ɗin Habib kafin abin da ya samai ya samai. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Hassana, je ki abinki." Bayan Hassana ta tafi ne Hajiya Turai ta kalli Bilya ta ce, "Bilya, ka je Zaria yau ɗin nan. Ka taho min da Baba Lami, don ina buƙatar ta sosai. Amma don Allah kafin mu je a kai ma Habib abin breakfast. Na san tun jiya bai ci komai ba, tunda ba cikin hankalin shi yake ba." Bilya tashi yayi, Hajiya Turai ta bi bayan shi suka tafi ganin halin Habib ya ya kwana, tare da kai mai abin breakfast. Bilya tsayawa yayi daga ƙofar ɗakin ya ce, "Hajiya, ko za ki yi gaba?" Hajiya Turai gaba ta yi ba tare da ta tanka ma Bilya ba. Hajiya Turai zaune ta iske Habib, sai dai kafin ta ƙarasa inda yake, Habib ya yo kan Hajiya Turai. Wani irin riƙo Habib ya yi ma Hajiya Turai yana wujijjiga ta. Hajiya Turai tun tana daurewa tana cewa, "Habib, ni ce fa. Habib, mahaifiyarka ce fa ni. Habib, ka manta ni ne? Sakanni Habib, da zafi." Haka Hajiya Turai ta idasa maganar cikin tashin hankali. Daga ƙarshe da ta ga Habib tabbas ba cikin hankalin shi yake ba, hakan ya sa ta fasa ƙara ta ce, "Wayyo Bilya, kana ina? Zo ka taimaka min." Bilya da saurinsa ya shiga kan Habib yayo. Habib ko na ganin Bilya ya saki Hajiya Turai ya yi kan Bilya. Sai dai Bilya na ganin hakan ya fita da gudu. Hajiya Turai ko ƙofar baya ta fita ita ma. Hajiya Turai falon bedroom ɗin da Habib yake ta zauna tana kuka. Bilya zagayawa ya yi ta baya ya shiga falon Habib ɗin. Zaune Bilya ya iske Hajiya Turai tana kuka. Bilya ƙarasawa inda Hajiya Turai take yi. Cikin lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, shi kuka da kika gani, babu wani abin da zai miki, sai dai ya sa miki wani ciwon. Yanzu abin da ya kamata mu yi, mu san abin da ke damun Oga Habib." Hajiya Turai ɗaga kai ta yi tana kallon Bilya ta ce, "Bilya, na san me ke damun Habib. Shi ya sa nake son ganin Baba Lami da sauri. Ka tafi Zaria yanzu don Allah Bilya, ka taho min da Baba Lami." "Shikenan Hajiya, babu damuwa. Insha Allah yau ɗin nan za ki ga Baba Lami." Bilya na faɗin hakan ya yi Hajiya Turai sallama ya kama hanyar Zaria. Hajiya Turai ko tana nan zaune tana tunanin maganganun Farida na ɗazu. Ta ce, "Wato idan na gane maganar Farida, tana nufin wadda Habib ya tashi ya farka a halin da yake ya gani, zai iya yadda da ita kenan. Kai, wai tam miye niyyar Farida ne akan Habib? Ya Allah ka kawo min Baba Lami yau ɗin nan." Hajiya Turai fitowa daga falon Habib ta yi. Tana fitowa ta haɗu da Farida ita kuma da shirinta na barin gidan. Farida cikin mamaki ta kalli Hajiya Turai ta ce, "Kai Momi, ashe kin dawo? Yaushe kika dawo?" Hajiya Turai ji tayi kamar tayi banza da Farida. Sai dai bata son ta nuna ma Farida komai. Akwai lokacin yin hakan. Hakan ya sa Hajiya Turai ta ce, "Jiya da daddare lokacin kin yi barci, ina za ki ne haka?" Hajiya Turai ta tambayi Farida. "Saƙon Momi na ta aikan in amso mata. Yanzu zan dawo." "Ok," Hajiya Turai ta ce mata. Sannan ta juya ta tafi. Hajiya Turai Bilya ta kira a waya. Bilya na ɗagawa ta ce, "Hello Bilya, kana ji na ko?" "Eh Hajiya, ina ji." "Yauwa Bilya, idan baka riga ka tafi ba, ka je Sanat Company yanzu don Allah. Ga Farida nan za ta je yanzu. Ka yi ƙoƙari, ina son sanin abin da ya kai ta." "Shikenan, babu damuwa, bari in je kafin ta isa ɗin." Bilya na faɗin hakan ya juya ya kama hanyar Sanat Company. Hajiya Turai na gama wayar sai ga wata Binta da ke mata wanki. Hajiya Turai kiranta ta yi ta ce, "Binta, kira min yarinyar da ke aiki a Sanat Yogurt." Binta da saurinta ta juya ta tafi.
Don ida saƙon Hajiya Turai ɗin. Hassana na zaune ita kaɗai, don sauran ma'aikatan gidan kowa ya kama gaban shi don yin aikin da yake a mazaunin nashi. Binta ta zo ta ce, "Ke, Hajiya na kiranki. Ta ce ki same ta a falonta." Gaban Hassana faɗuwa yayi jin wai Hajiya na kiranta. A zuciyarta ta ce, "Tom, ba yanzu ta kira ni ba, ba daɗewa. Allah dai ka sa lafiya." Hassana tashi ta yi ta nufi side ɗin Hajiya Turai. Hassana zaune ta iske Hajiya Turai a falonta. Cikin sanyin muryarta ta yi sallama. Ɗan nesa da Hajiya Turai Hassana ta zauna. Bayan Hassana ta zauna ne ta kalli Hajiya Turai ta ce, "Hajiya, ga ni an ce kina kira na." Hajiya Turai abin breakfast ɗin da suka kai ma Habib suka dawo da shi ta miƙa ma Hassana ta ce, "Kin san side ɗin Habib?" "Eh, na sani." "Yauwa Hassana, don Allah mai ba Habib abinci ne baya nan. Na aikai Zaria. Shine don Allah nake son ki kai mai." Hassana cikin girmamawa ta ce, "Tom." Ɗaukar abin breakfast ɗin Hassana ta yi ta tafi. Hajiya Turai tashi ta yi ta yi bedroom ɗinta. Ta shiga falon Habib tana jiran zuwan Hassana ta ga maganar da Farida ta faɗa gaskiya ne ko yaya. Hassana tambayar kanta ita kaɗai ta yi ta ce, "Tom, Oga Habib ya warke ne?" Nan dai ba ta da mai bata amsa. Haka Hassana ta tafi side ɗin Habib da abincin gabanta na faɗuwa. Kasancewar Hassana bata ji labarin Habib na duka ba, hakan yasa ba wata fargabar hakan. Ta buɗe ƙofar ta shiga kai tsaye. Habib na kwance ya juya baya. Motsin buɗe ƙofar da ya ji ya sa ya juyo da sauri. Habib ba tare da ya san ko waye ba ya tashi da sauri ya yo kan Hassana. Hassana ko ganin yadda Habib ya yo kanta da sauri, sai abin ya bata tsoro. Duk da bata san yana duka ba. Hassana gefe ɗaya ta takure da breakfast ɗin da ke hannunta. Hajiya Turai da ke leƙen Hassana ta window dafa kai ta yi, don a tunaninta Habib zai rufe Hassana da duka ne. Amma sai ta ga akasin hakan. Habib na zuwa inda Hassana take, da sauri ya kamo hannunta yana janta cikin ɗakin. Hassana da mamaki ta bi Habib da kallo. Ta bi shi da kallo. Habib ko kan lover chair ɗin shi ya zaunar da Hassana, shi ma ya zauna kusa da ita. Ba baki, sai dai kallonta kawai da yake yi. Hassana ko da ganin yadda Habib yake kallonta da yanayin yadda yake acting, ta kuma tabbatar da Habib ba cikin hankalin shi yake ba. Hassana so take ta ƙwace hannunta daga na Habib, amma ta kasa. Gashi duk cikin tsoro take. Cikin jarumta da rawar murya Hassana ta ce, "Oga Habib, ga abin breakfast ɗinka. Hajiya ta ce in kawo ma." Hassana ta nuna ma Habib abin breakfast ɗin. Ruwan Lipton ne, sai gwangwanin madara da na Nescafe da Milo, sai wainar ƙwai. Habib kalla kawai yayi, ba tare da ya ce ma Hassana komai ba. Hassana ko ganin Habib bai ce mata komai ba, sai ta kuma cewa, muryar tana rawa, "Oga Habib, ka sakan min hannuna in haɗa ma tea ɗin." Habib sakin hannun Hassana yayi. Hassana kuma da sauri ta tashi ta haɗa ma Habib tea ɗin. Bayan ta gama haɗa mai, kallon shi ta yi cikin rawar murya ta ce, "Oga Habib, ga tea ɗin nan." Habib hannu ya miƙa ma Hassana, ta miƙa mai tea ɗin. Hassana ko ganin ta yi abin da ya kawo ta, tashi ta yi da niyyar ta tafi. Habib ya yi saurin riƙo hannunta. Hassana cikin tsoro ta kalli Habib, don ita yanzu tsoro ma yake bata. Don daga ganin shi ka san ba cikin hankalin shi yake ba. Hassana kamar za ta yi kuka ta ce, "Oga Habib, Hajiya ke jira na, don Allah ka sakan min hannu." Habib kafaɗa ya maƙale ma Hassana, alamun naƙi ɗin. Babu yadda Hassana bata yi ba Habib ya sakar mata hannu, amma ya ƙi. Hassana kamar za ta yi kuka, ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, Don Allah ka taimaka ka sakan min hannuna don Allah. Hassana ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka. Habib sake make kafaɗa yayi. To masu sauraro.